Kun taɓa yin tunani waye ce matar attajirin mutum mafi kuɗi a Najeriya da kuma Afirka gabaki ɗaya, wato Alhaji Aliko Dangote? An yi rubuce-rubuce da yawa a kansa, ana jin labarai kuma a kansa daban-daban, amma kuma bayanai akan matansa sun yi kaɗan ƙwarai. Har ma idan akwai, ba su da yawa kuwa sosai. Amma a cikin wannan faifan bidiyon za mu gaya muku sunayen matan Aliko Dangote, tarihin su, aikin su da kuma yaran da suka haifan mai. Ba nan kaɗai ba za mu tsaya ba, za mu kuma gaya muku dalilin da ya sa auren su ya mutu. Kafin Alhaji Aliko Dangote ya zama attajirin baƙar fata mafi kuɗi a duniya gabaki ɗaya, kun san cewa Alhaji Aliko Dangote ya taɓa yin aure aƙalla sau uku a baya? Auren nasa na farko da na biyu duk sun ƙare da saki. Wani abin mamaki anan shine da cewa Alhaji Aliko Dangote lokacin da ya auren sa na farko, shi ma ba shi ya zaɓi matarsa da kansa, zaɓar mai aka yi. A shekara ta 1977, a lokacin yana ɗan shekara 20 kacal, aka haɗa aurensa da wata da ake kira da suna Hajiya Zainab Dangote. Amma auren nasu bai daɗe ba.
Dangote, Dangote, Dangote.
Duk da cewa Alhaji Dangote da kuma Hajiya Zainab sun rabu, iyalin suna kasancewa cikin zumunci da haɗin kai, kamar yadda aka gani a wani biki mai ɗaukaka da attajirin ya yi wa 'yarsa a lokacin bikinta, wanda ya jawo hankalin mutane da yawa da kuma masu kuɗin duniya.
Ka san san ka yanayi mini rana.
Hajiya Zainab Dangote 'yar kasuwa ce 'yar Najeriya kuma da aka haifa a shekarun 1960, amma ba san ainihin shekarar da aka haife ta ba katamaimai. An haife ta ne a garin Kano, Najeriya.
So many followers. I'm a shooting star in a block.
Hajiya Zainab ta tashi da 'yan uwa, amma ba san sunayensu ba a kafafen yaɗa labarai. A matsayinta na 'yar kabilar Hausa, Hajiya Zainab ta bi addinin Musulunci, amma kuma a rayuwarta ta farko da iliminta sun kasance ɓoyayyu ga jama'a. Tsohon mijinta Alhaji Aliko Dangote shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya kafa kamfanin Dangote Group a shekara ta 1977. Tare da Alhaji Aliko Dangote, Allah ya albarkace su da 'ya'ya mata biyu masu suna Halima Dangote da kuma Mariya Alhaji Aliko Dangote, wayanda su ma, kamar da muka faɗa a baya, shahararrun 'yan kasuwa ne. Har ma 'yarta mai suna Halima Dangote ta yi aure a shekara ta 2008, inda ta auri wani attajiri mai suna Suleiman Sani Bello. Aurensu ya jawo hankalin mutane a Najeriya da dama. Ɗayar 'yarta kuma mai suna Mariya Alhaji Aliko Dangote har yanzu bata yi aure ba. Tana fama da kasuwanci da kuma ci gaba da ganin cewa kamfanin babanta yana girma. Tana aiki a ƙarƙashin kamfanin babanta ne a yanzu.
Dey find money. Don't let
Kamar yadda muka faɗa, ita ma jarumar 'yar kasuwa ce, an kuma kimanta dukiyarta a shekara ta 2025 a tsakanin dala 50,000 zuwa dala 800,000. Haka yana nuna nasarorin kasuwancin da ta samu a shekarun da suka gabata. A shekarun baya Dangote ya kamu da son wata yarinya mai suna Nafisa 'Yar Aduwa, marigayi shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa 'Yar Aduwa. Sai dai a lokacin Nafisa ta ƙi amincewa da auren Aliko Dangote saboda an ji ta Aliko Dangote ya girme ta, ita tsarar 'yarsa ce kuma abokiyar 'yarsa ce.
But when they were small, not taking them on holidays and co. But I'm sure now they are happy.
Daga baya Alhaji Aliko Dangote ya sake yin aure, ya auri wata da ake kira da suna Mariya Aliko Dangote Muhammad Rufa'i, 'yar kwamishinan harkokin mata da jin daɗin jama'a ta jihar Bauchi. Amma auren nasa shi ma bai daɗe ba ya mutu. A matsayinta na matar Dangote ta biyu, aurensu ya jawo hankalin jama'a ƙwarai, amma kuma daga ƙarshe ya ƙare da saki. A lokacin zamantakewarsu, Mariya ta kasance a inuwar shahararren mijinta mai kuɗi, wato Alhaji Dangote kenan, wanda arziki da matsayinsa suka rufe duk wata nasara tata. Katamaimai ranar da aka haifi Mariya Muhammad Rufai, matar Alhaji Aliko Dangote ta biyu, ba sani ba, amma an kimanta da cewa an haife ta shekarun 1970 a nan lokutan da aka haife ta. Ta tashi a hannun iyayenta masu suna Mrs. da Mr. Muhammad Rufai. Ba san sunayen 'yan uwanta ba, haka kuma ba bayyana tarihin karatunta ba ga jama'a. Ita ma Mariya 'yar kabilar Hausa ce kuma tana bin addinin Musulunci. Ba san sana'arta ba ko kuma wasu manyan nasarori nata kamar yadda aka san na Zainab. Tare da Alhaji Aliko Dangote ta haifi 'ya mace mai suna Fatima, wacce ita ma yanzu shahararren 'yar kasuwa ce. Kamar yadda muka gaya muku dukiyar Zainab, wato kimanin dukiyarta, ba za mu iya gaya muku na Mariya ba sabili da an ɓoye shi. Babu wasu rahotanni da ko kuma evidence ɗin dukiyarta. Mun yi ƙoƙarin binciken mu ba mu gano ba.
Ita ma 'yar Zainab matar Alhaji Aliko Dangote mai suna Fatima ta yi aure a shekara ta 2018, inda ta auri wani attajiri mai suna Jamil Muhammad Abubakar. Mijinta pilot ne, wato matuƙin jirgin sama. Babansa kuma former Inspector General of Police ne mai suna Muhammad Dikko Abubakar. Kun ga ita ma ta auri ɗan mai kuɗi. Bacin haka, ita ma Fatima tana da kamfanin kanta, wani kamfani da ake kira da suna Cupcake Factory a Lagos.
San da yake ce a Najeriya yawancin abubuwa da shigowa ake da su. Shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama.
A yanzu dai babu tabbacin wace ce matar Alhaji Aliko Dangote ko kuma wace ce budurwarsa, ko da ke a shekarun da suka gabata ya sha bin mata daban-daban. Amma bisa ga wasu jita-jita da muka gano, an bayyana cewa ya auri wata mata mai suna Sylvia Nduka, amma kamar da muka gaya muku, jita-jita ce kuma ba lalle in gaskiya ne, domin da gaskiya ne da kowa ya riga ya sani. Ita Sylvia Nduka ɗan tsohuwar sarauniyar kyau ce ta Najeriya, wato beauty queen. Abin kuwa da ya jawo wannan jita-jitar, an ce an ga Sylvia tana shiga jirgin Alhaji Aliko Dangote, amma kuma ta ƙara sunansa a cikin sunanta shafinta na Instagram, inda ta rubuta Sylvia Nduka AD, wato AD yana nufin Aliko Dangote. In dai har kun ji daɗin wannan labarin da muka kawo muku a yau, kar ku manta ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da kuma alamar ƙararrawa, sabila ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa irin wannan. Kar ku manta ku raba wannan bidiyon a shafukan yaɗa zumunta. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.